Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran Matashiya TV. Babban hafsin sojin sama a Najeriya ya ce a shirye suke don murƙushe 'yan bindiga da suka addabi ƙasar. 'Yan bindiga sun kashe sojoji uku a Zamfara yayin da suka kai wani hari wani ƙauye a ƙaramar hukumar Gusau. Gwamnatin jihar Katsina na fargabar haɗewar 'yan bindiga da ƙungiyar Boko Haram. Majalisar Malamai a Najeriya ta buƙaci a cire takunkumin hana wa'azi wanda gwamnatin jihar Kano ta ƙaƙaba wa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis, 5 ga watan Sha'ban, shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta na tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Maris shekara ta 2021 miladiya. Majalisar Malaman Musulunci a Najeriya sun buƙaci gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ɗage takunkumin da aka saka wa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara na hana shi wa'azi. Shugaban Majalisar Malaman Addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Ɗan Azumi Tafawa Balewa, ne ya buƙaci hakan a yayin da yake zantawa da manema labarai yau a jihar Bauchi. Malam Ɗan Azumi ya ce Allah bai tilasta wa mutum wajen yin addini ba, kuma kundin tsarin mulki ma ya bayar da dama don kowa ya yi addininsa. Ya ƙara da cewa duk da mutane da yawa na da mabambancin ra'ayi akan addini, amma burin majalisar shine tsayawa kan daidai tare da fahimta guda. Sheikh Ɗan Azumi ya roƙi gwamna Abdullahi Ganduje da ya sake duba matakin da aka ɗauka na dakatar da Sheikh Abdul Jabbar daga wa'azi don ɗage masa takunkumin. Tuna baya gwamnatin Kano ta wato da wata kotu suka dakatar da Sheikh Abdul Jabbar Kabara daga yin wa'azi tare da hana saka karatukansa a kafafen yada labarai. Daga bisani kuma gwamnatin Kano ta shirya muƙabala tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da malamai don samar da daidaiton al'umma, wato al'amarin da wata kotu a Kano ta dakatar da shi. Gwamnatin Kano ta zargi Sheikh Abdul Jabbar da yin kalaman ɓatanci waɗanda za su iya tayar da hargitsi. Amma kotu ta umarci kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da ya gudanar da bincike akan zargin da ake yi akan Sheikh Abdul Jabbar Kabara tare da kammalawa cikin watan Maris ɗin da muke ciki. Aƙalla sojoji uku ne suka mutu yayin musayar wuta tsakanin sojojin da wasu 'yan bindiga a jihar Zamfara. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Kabasa da ke ƙaramar hukumar Gusau, babban birnin jihar. Mutanen yankin sun bayyana wa jaridar Daily Trust cewar 'yan bindigan sun shiga garin a yammacin Talata kuma suka buɗe wuta akan mutane, al'amarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane bakwai. 'Yan bindigar sun shiga garin ne akan babura sannan suka fara harbin kan mai uwa da wabi. Gwamnatin jihar ta tabbatar da faruwar lamarin har ma ta aike da saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa 'yan uwansu. Sanarwar da ta fito daga kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Dosara, ya ce gwamnatin na yin takaici, wato ta yi takaici a bisa abin da ya faru. Kuma gwamnatin jihar ta baiwa jami'an tsaro dama don gudanar da bincike a bisa abin da ya faru a garin. Jihar Zamfara ta daɗe tana fuskantar hare-haren da dama wanda ke sanadiyar rasa rayuka da dukiyoyin al'umma. Wasu da ba a san ko su wane ne ba sun kai hari jihar Jigawa tare da sace mutane biyu bayan sun kashe mutum guda. 'Yan bindigan sun kashe wani mai suna Sabo Yusuf sannan suka sace mahaifiyarsa da ɗan uwansa. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, Zaharaddin Aminuddin, ya tabbatar da faruwar lamarin. Al'amarin ya faru ne a yankin Kawo ta jihar Jigawa. Kakakin 'yan sandan jihar ya ce an garzaya da Sabo Yusuf zuwa asibitin Birnin Kudu kuma a nan aka tabbatar ya rasu. Matashin da aka kashe mai shekaru 25 a duniya, 'yan bindigar sun shiga gidansu ne da misalin ƙarfe 3 da mintuna 25 na daren Laraba. Tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ya aike da dakarun 'yan sanda masu yaƙi da fashi da makami zuwa yankin. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV, Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kiran mu a lamba 08096399266 ko sanar da mu labarin da yake wakana a yankunan ku ta hanyar kiran mu a lamba da 08096399266. Za ku iya ziyartar dukkanin shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya, ko ku ziyarci matashiya.com domin karanta labaranmu. Za mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Thank you.
To, barkanmu da dawowa. A ci gaba da shirin gudanar da tsarin aikin 'yan sanda tare da al'umma wanda sufetan 'yan sanda na ƙasa a Najeriya ya assasa, gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da 'yan sandan sarauniya guda 100 wanda aka fi sani da constabulary domin rage cunkoson ababen hawa a faɗin jihar. Da yake jawabi yayin taron ƙaddamarwar, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya tura wakilcin shugaban hukumar Karota Baffa Babba Dan Agundi, ya tabbatar da goyon baya 100% da tsarin ɗaukar sabbin ma'aikatan. Dr. Baffa Babba Dan Agundi ya buƙaci kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da ya sahalewa hukumar Karota don ƙara ƙarfafa aikinsu tare da 'yan sanda.
Ba don hukumar 'yan sanda ta jihar Kano da taimakon da take bamu ba, da wannan ma'aikata ta mu kusan a wasu lokuta ko aikin ma ba za mu iya fita ba. Don haka waɗannan jami'an 'yan sanda da aka training ɗinsu, muna roƙonka da a posting ɗinsu gurare da za su zama idan da mutum biyar ma'aikatan hukumar Karota, uniform na ɗan sanda guda ɗaya wato yana deterring waɗanda suke yin laifi ko su zo su yi attacking ma'aikatanmu. Don haka zai taimaka wajen sauƙaƙa irin waɗannan abubuwa.
Ɗan sanda mai lura da ɓangaren hana cunkoson motoci a jihar Kano, SP Magaji Musa Majiya, ya sha alwashin ci gaba da aiki da sabbin 'yan sandan sarauniya don kawar da matsalar cunkoson ababen hawa a jihar Kano.
Insha Allah waɗannan mutane da aka bamu za mu tabbatar da babu wani junction ko roundabout da aka bar shi ba tare da mutane ba. Kuma za mu tabbatar da cewar mun ci gaba da aikinmu da tsaftace kan titi da ba da hannu daga safiya har zuwa ƙarfe 9 dare akalla.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Sama'ila Shu'aibu Dikko ya ce an ɗauki sabbin 'yan sandan sarauniyar ne la'akari da yanayin zirga-zirgar ababen hawa a jihar Kano.
Abin da muka yi la'akari da shi shine yanayin yadda harkokin zirga-zirgar motoci suke a Kano. Kano kowa ya sani wuri ne inda motoci suke da yawa, an cika ko'ina. So saboda haka, saboda mu samu sauƙin zirga-zirgansu, sai muka ce to tunda an riga an kawo wannan special constabulary ɗin, me ya kamata mu yi shine mu samo wasu daga cikinsu mu ba su horo yadda za su tafi da harkoki na zirga-zirgar motoci a cikin Kano.
Sama'ila Dikko ya ce suna nan daram don ci gaba da aikin tabbatar da tsaro ta kowace fuska a faɗin jihar. Mataimakin kwamishinan 'yan sandan sarauniya Muhammad Bello Dalha Ya tabbatar da cewar sabbin jami'an nasu sun samu horo daga ɓangare daban-daban na hukumomin tsaro a Najeriya, musamman masu alaƙa da tuƙi. Taron ya samu halartar ɓangarori kamar hukumar 'yan sanda, hukumar kiyaye afkuwar haɗura da kuma hukumar lura da ingancin ababen hawa reshen jihar Kano. A wani ci gaban kuma, shugaban kwamitin hulɗa tsakanin 'yan sanda da al'umma da ke lura da ƙwaryar birnin Kano, Alhaji Ahmad Sufi, ya bayar da kyautar motoci guda uku ga hukumar 'yan sandan jihar Kano don ci gaba da gudanar da aikin tsaro. Alhaji Ahmad Sufi ya ce tun a baya ya fahimci hukumar na buƙatar motoci, kuma ya yi alkawarin bayar da motocin kamar yadda ya bayyana.
Da wannan masu harka da ƙwaya, sannan kuma da inda na fito a metro ɗin kenan, na yi alkawarin akan cewar zan ba su motoci duka domin a rage yaƙi da wannan ta'addanci a garin nan. Abin da na zo na kawo musu kenan, alkawarin da na yi na motocin nan, kuma shi na kawo musu yanzu, tare da fatan akan cewar zai zama musu alkhairi kuma zai zama mana alkhairi gaba ɗaya a jihar Kano.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Sama'ila Dukko ya yaba wa Alhaji Ahmad tare da kira ga dukkanin attajirai masu hannu da shuni don taimakawa 'yan sanda ta yadda za a ci gaba da aikin samar da tsaro a faɗin jihar Kano.
Ba abin da za mu ce ma wannan bawan Allah, abokin 'yan sanda masu mai son ci gaban ƙasar Kano ta fannin tsaro, ba abin da za mu ce mishi sai godiya. Mun gode ƙwarai da gaske, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka. Kuma ina neman masu arziki na jihar Kano a ko'ina suke su yi koyi da abin da Alhaji Ahmad Sa'id Sufi ya yi mana yau. Muna nan muna jiran su.
Daga cikin motocin akwai wadda aka miƙa wa ɓangaren yaƙi da masu garkuwa da mutane, sai ɓangaren masu yaƙi da miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Babban hafsin sojin sama a Najeriya, Air Marshal Isiyaku Amao, ya ce a shirye suke da su daƙile ayyukan 'yan bindiga a Najeriya. Isiyaku Amao ya ce jami'an su a shirye suke domin yaƙar masu ayyukan ta'addanci a faɗin Najeriya. Ya bayyana hakan ne a yayin da ya ziyarci sansanin sojin sama a jihar Kaduna. Ya ce tuni shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba su umarni don yaƙar ayyukan ta'addanci a Najeriya don ganin mutane sun ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali. Daga cikin abin da suka sa a gaba shine zaman lafiya tare da tabbatar da cewar manoma sun gudanar da noma a dukkanin faɗin ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito cewar babban hafsin sojin sama ya ziyarci gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i a jiya Laraba. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya ce akwai babbar barazana idan ya kasance masu garkuwa da mutane sun haɗe da ƙungiyar Boko Haram. Wato duk da cewar suna da abu mai kama da juna, amma akwai bambanci a tsakaninsu. Gwamna Masari ya bayyana hakan ne a yayin da yake zantawa da gidan talabijin na Channels. Ya ce 'yan bindiga na kai hare-haren makarantu ne domin jan hankalin gwamnati kan bukatunsu. Aminu Masari ya ƙara da cewar idan har ba a yi aiki tukuru wajen kawar da ayyukan nasu ba, akwai yiwuwar satar mutane zai bazu zuwa wurare daban-daban a ƙasar nan. Ayyukan satar mutane tare da neman kuɗin fansa ya ci gaba a mafi yawa daga cikin jihohin arewacin Najeriya, al'amarin da ke ciwa al'ummar yankin tuwa ƙwarya. Ko da yake gwamnatin ta faɗa ƙarar cewar ba za ta iya bayar da cikakken tsaro ga 'yan ƙasar ba. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Yahaya Balafage, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku, sai Masuda Abdullahi. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.